Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Sannu da zuwa, baba. Ina wuni? Ya mutanen gida, baba?
Haɗin nan.
Ai yana wajen aiki. Can gidan gonarsa. Kuma sai yamma ko dare yake dawowa.
To in ya dawo, ki gaya min cewa na zo ban same shi ba. Kina ji nan? Kuma ya same ni a gida gobe.
Baba, na kawo maka abu, ko ruwa ba za ka sha ba?
Ke. Kada ki raina min wayo mana. Wato don kin gani na zo daga ƙauye ko? Dube ni. Kin gani manyan wace ne? Shi ne za ki kawo min gajala. To bari in gaya miki. Ba abin da ya kawo ni ba kenan.
Hadisu! Hadisu! Sadisu!
Kai, saboda rashin mutunci shine zaka taho in ka ringa kwarma min kira din kurin kaman kana bi nan waɗansu ƴan kuɗi, waɗansu bashi mai yawa.
A, to ba na bin kaɗin? In ka yi zuciya ka biya ni kuɗi na mana.
To ₦300 shine kurin sai ka zo har gidana.
To 300 ba kuɗi bane ba? 300 ba kuɗi bane ba? Kai dai Allah dan haranka da wannan karanta taka.
Na ce karka zage ni.
To an zage ka sai
Na ce karka zage ni. Na ce karka zage ni.
In an zage kai me?
Na gaya ma karka zage Na ce karka zage ni ko?
Allah dai da wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Haba baba, da girman ka baba. Baba, da girman ka. Haba baba. Yi haƙuri. Baba, haba baba. Yi haƙuri in ka yi haƙuri baba. Yi haƙuri ka shiga gida.
Ni kada ka fasa baki kan haƙƙina.
Yi haƙuri baba.
Gobe ka sake dawo.
Yi haƙuri baba.
Wallahi na san matakin da
Yi haƙuri baba.
Wallahi gobe ka sake gobe ka sake dawo.
Haƙuri baba. Yi Mun tafi shikenan.
Ku sake ni. Ta iri. Gobe ya sake dawowa.
A'a. Sai da me haka kuma? Me ke damun ki? Sanyi. Sanyi. Sanyi kike ji? Taso. A gashi kam jikinki yayi zafi. Kwanta to, dama baban ki ne ce ki zo ki raka shi ƙauye ko sai da
Yawwa, ina sai idan ne, baki mata wankan ba ne?
Na mata, rawar sanyi na ga tana yi, ina jin zazzaɓi ne ke damunta.
Rawar sanyi? Eh, tabbas zai iya zama zazzaɓi. Yanzu abin da za a yi, bari in kira Habu driver sai da ki ɗaya motar sai kai ku asibiti a duba ta. Ko? Yanzu gaba ɗaya kin gane idan ban je ba ne, sai baba gaba ɗaya wannan maganar sai ta zama babbar matsala.
Ha, ai dama dole ka je tun da dai ya zo yana neman ka. Kuma ka ga ai mahaifi ba abun wasa ba ne.
Haka ne.
Ba komai.
Bari in sami mai gadi yanzu sai je kira Habu. Shi matsalarsa ma gaba ɗaya bai da waya. Bari in je, in na dawo zan siya masa waya. Zan kira shi zai zo da Habu.
Ina lafiya kuwa, ina baba?
Baba, 'yan doka sun tafi da shi. Wai saboda sun yi faɗa da Malam Ilu.
'Yan doka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗa kuma?
Kai baba da yin faɗa. Da Allah waye san police station ɗin ana?
Na sani. Na sani.
To bari je, da Allah mu je ka kai ni.
Bari je kai shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Me kai baba da yin faɗa?
To shine.
Amma baba, bai kamata a ce ka kasa biyan naira 300 ba. Shekaran jiya jiyan nan fa baba na baka kuɗi. Amma akan naira 300 baba ai sai ka sa 'yan ƙauye nan su riƙa zagi na.
Shi yasa kai yanzu zaka fara mun gori. Mun ka aiko mun da naira 100,000. To idan gori zaka mun kai baka, wai me yasa kai shashashan mutum ne haka? Kai baka san irin halayen mutanen ƙauye ba? Yanzu kuɗin da ka bani shekaran jiya kafin ka tafi yara aka mun layi ko?
To amma baba dai naira 300 ai abin kunya ne ni a wurina. Wallahi tallahi ni za kana jawo min zagi wallahi.
Kai ka tsaya. Idan gori za ka mun ka tsaya in sauka in taka da kafata.
Allah ya baka haƙuri.
Kai, gaskiya abun nan bai daɗi ba. Na rantse da Allah.
Ana zaune lafiya fa yalla bai. Kawai sai ga 'yan sanda suka zo.
Kai waye tambaye ka? Da Allah jama zan gana da ɗana. Na ce ka ja.
Na ga jaje nake. Yalla bai zan koma.
To, na jira ni da Allah ina zuwa.
No, ne kama.
Nadia ta faɗa min cewa ka je gida bana nan jiya.
Na je gida. Abu biyu ne ya kai ni. Na farko ina son ka saya mun babura guda biyu wanda zan ringa yin kabu-kabu.
Baba, babura kuma guda biyu? 100,000 fa nake baka baba duk wata fa. Me za ka yi da babura?
Kaga yau da kullum fa sai Allah. Yanzu idan ta Allah ta kasance ba ma fata nake ba. Ka riga ni. Kenan sai in zauna. Ba ni da aikin yi gashi kuma ka shaɓa ni. Ko? Aha. Ni ina buƙata.
To, shikenan baba, ba komai. Za a siyo.
To, ai shikenan.
Ga wani.
To, wannan kenan. Na biyu, Samir.
Na'am baba.
Ni ne da mahaifinka ko?
Eh, kai ne.
To in ni ne na haife ka, to ina son ka saki shegiyar matar nan taka.
Ba ta so na.
Baba, muna zaman lafiya da ita. Me taimaka za ka ce in sake ta?
Na dai baka zaɓi. Au ka zaɓe ni ko kuma ita. Domin ni ban ga amfanin ka zauna da matan da ba ta ƙaunan mahaifinka ba. Na dai baka zaɓi.
To amma baba, baba.
La ilaha illallah Muhammadu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me faru? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Menene ne? La ilaha.
Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam.
Zo da nawa ne wani?
A'a. Sabo, ni fa ne maka alƙawari za a saya maka mashin ɗin nan. Ai baka ga komai ba, wani abun ma sai mun yi aure. Kai dai kai ta min addu'a Ubangiji Allah ya sa tarko na kama babban kifi.
Eh, lalle gaskiya Zinari, yanzu na yarda kina sona. Yanzu na yarda kina ƙaunata.
Lalle Sabo kenan. Kaga nan gaba mota za ka so gani a nan na aje maka. Kawai kai dai ka amince za ka aure ni.
A ke Zinari, mota fa kika ce fa. Gaskiya ni ma ba polio nan zan koma ba kuwa. Kin ga ga ni ga ki.
Kai wanda kai ko sabuwa ya gaya maka kuɗin polio ne. Kuɗin polio nan har guda nawa yake? Kai dai kai ni brown na fa na riga na lura ma. Tarko ne ya kusa kama babban kifin nan, yana kama kowa ya huta. Wancan ma dan kokoro gidan na wani sai da shi zan yi abu.
Eh, lalle a Allah ya sa ki kama shark. Kai, ai ya kamata dan hau in ji.
Allah.
Ai ya kamata.
Baba, ina kwana?
Lafiya lau. Ya haƙurin nan?
Alhamdulillah.
Ya kamata na san abubuwan da ya bari. Saboda kin san sha'anin rayuwa kafin a zo rabon gado.
Ka san dama mafi yawan kadarorinsa gidajen gona ne. To, kuma guda biyar ne. Sai kuma manyan motoci da ake masa haya guda shida. Amma ina jin gobe lauyansa zai zo. In ya so sai ya maka bayanin sauran abubuwan da ya mallaka. Gidan gona kuma idan kana so ka gani gobe sai in sa direba ya kai ka ka gansu.
Ƙwarai kuwa, haka za a yi. Domin haka ɗin za a yi, kin kyauta. An jima ina son in je anguwa. Akwai direban da zai kai ni?
Eh, akwai direban sa Habu. In ya so sai in sa shi ya kai ka duk inda za ka.
Ke ba haƙuri zaki ba. Ki daina wannan kukan, ba ki da wani aiki ne sai kuka? Eh? Duba, ni ma da na haife shi na yi haƙuri. Balantana ke da kika same shi ya riga ya girma kafin ki aure shi. Haƙuri zaki yi. Haba. Bini bini kuka, bini bini kuka. Ko kuke ƙara ma mamaci ma ainihin nauyin kabari. Yaki, yaki, yaki. Zo, ki ƙara kyau kiga abin da.
Wannan fa.
To wannan ɗaya kenan daga cikin motoci da marigayi ɗana ya mutu ya bari. Kaɗan kenan. Bari ma ki gani a raba gado. To ya? Kin shirya maganan aure na? Ko kuma in nemi wata?
Da Allah bari. Ai kai ka riga ka sani, sanin kanka ne. Duk duniyan nan babu wata iya mutum ta dace da kai idan ba ni Zinari.
Haka ko? Allah, ya gane ne. Kai. Yawa.
He blocked the Rock Bottom as well. Triple H knocked out. Guys, we're here in Australia. He didn't hang out with nobody. He stood focused, went to the gym and trained. And Paul Heyman in his ear the whole while. Championship, you gotta get the championship, bro.
Can you imagine spending your time in Australia with Paul Heyman?
No.
Triple H, knee to the face.
Buga shi. Yawa, yawa. A mutum Na kenan.
Brock Lesnar and The Rock back into the ring.
They're using the inexperience of Brock. Rock and then again, punch.
The Rock laying the smackdown on Brock.
Watch your back, Rock.
And again, you can't turn your back on the game.
The Rock should know better than that.
Here's the cover with the title on the line.
Assalamu alaikum.
And The Rock got the shoulder up.
The Rock got caught up in that little fisticuffs with Lesnar. Didn't see the game.
Oh, look out.
Lesnar, wow.
Triple H, this is legal. He could pin Lesnar and win, but Lesnar gets the shoulder up.
The Rock trying to get his feet. He's up. He's moving quick.
Neck
Ranki daɗe, ga shi wannan na wannan watan.
And now Brock Lesnar realizing
Exactly. Lesnar realizing that the championship could have been out of his grasp.
Uh-oh.
F5, F5.
Perhaps going for the F5. Triple H shot to the midsection. Brock Lesnar in trouble.
Pedigree.
Triple H fell the animal.
The pedigree.
And Lesnar countered.
Triple H went The big man blocked it.
Miƙo min jakan.
Rock bottom. Oh.
Lesnar, Brock, he blocked the rock bottom as well. Triple H knocked out of the ring. The Rock with the right hand to Brock.
Wai wai wai, ai ko kuɗin.
Oh, wow. What a throw.
Kai,
I've seen anyone like that.
Bari na adana wannan kuɗin saboda bai dace da ke ba.
Brock Lesnar, those big hoof hands just The Rock.
Domin ke ba ke san kuɗi ba sai kuka.
Big hands driving Triple H into the steel post.
Face first.
And now Brock Lesnar begins to assert himself.
Don't waste your time, Brock going for the kill, man. Hit that.